Assalamu alaikum. Ayatollah Ali Khamenei ya ce zai shafe Isra'ila a doron ƙasa idan suka kuskura suka ƙara kai musu hari. Sun ce wannan karon ba za su laminta ba, kuma ba za a tsagaita wuta ba tsakaninsu da Israel. In dai suka kuskura suka kai musu hari, to sai sun shafe ƙasar Israel a doron ƙasa. Wannan ya samo asali ne bisa meeting da suka yi da Netanyahu, Benjamin Netanyahu, da shugaban ƙasar America Donald Trump a Washington DC a White House. Sun yi meeting ne, sun yi re-strategize yadda za su yi kai hari wa Iran. Suna nan suna shirye-shiryen dabaru yadda za su ƙara kai hari wa ƙasar Iran. Yanzu za su yi amfani da military capability, wato za su yi amfani da ƙarfin soja ne wa ƙasar Iran saboda su murƙushe ƙasar Iran a doron ƙasa. Bisa to ƙasar Iran sun yi gargaɗi wa ƙasan Amerika da kuma sun yi gargaɗi wa ƙasan Amerika, suka ce wallahi tallahi idan suka kuskura suka kai musu hari, su kuma sai sun shafe sansanin duk wani sojan su da ke Gabas ta Tsakiya. Sannan kuma suna gargaɗi wa ƙasan Israel kar su yadda su yi tunani, kar su kuskura su kai musu hari. Idan suka kai musu hari, to tabbas za su shafe su a doron ƙasa. Idan kun iya tunawa, jiya da yamma an ga wani cargo, jirgin cargo babba wanda yake ɗaukan kaya na soja na makamai ya sauka a birnin Tehran na ƙasar Iran daga ƙasar Rasha. Ana tunanin cewa an kawo manya-manyan makamai ne, waƴansu ma sun ce an kawo nuclear weapons ne wa ƙasan Iran, waƴansu kuma sun ce an kawo manya-manyan makamai ne, amma an ƙi yadda a ɗauki hoton a gane me aka ɗauko. To ƙasar Rasha, wannan shine taimakon farko da ta yi wa ƙasan Iran, ta taimake ta da makamai, amma har yanzu ba a bayyana wane makamai ba ne suka kawo musu, an ɓoye makaman. An ƙi ɗaukan hoton shi, an ƙi bayyanawa. Gidan rediyon ƙasan Tehran, wato ƙasan Iran, ya ƙi bayyana meye ne ƙasar Rasha ta kawo a babban jirgin cargo suka kawo ƙasan Iran. Wani irin makami ne, Allahu a'lam, amma waƴansu suna cewa wai makamin nukiliya ne. To wannan saboda akwai yiwuwar kai hari wa ƙasan Iran. So yanzu Iran tana nan tana shiryawa duk wani abubuwan da zai faru da ita. Wato idan kun iya tunawa dai, tun faɗan da aka yi 13 ga watan Yuni na watan da ya gabata, na watan 6, aka fara wannan faɗan. Kuma idan kun iya tunawa, ƙasan Iran ta gane kuskurenta. Kuskurenta shine bata da ƙarfi ta sojojin sama. Sojojin sama jirgin su basu da ƙarfi. Yawanci jirgin da suka siya wani ya fi shekara 30, wani ya fi shekara 40, kuma jirgin ya fara tsufa, sannan kuma ma bai da ƙarfi. Yawanci jiragen sun siye shi ne daga ƙasan Faransa da kuma ƙasan Amerika, kuma jirgin ya zama outdated, ya zama tsohon yayi. So ƙasan Israel ta ci su da yaƙi ta sama ne. So sun gane matsalolinsu, sun je sun siya J2 10 daga ƙasan China guda 40, sannan kuma sun siya makami motocin kariya, wato air defense system, sun siye shi guda 10 a ƙasan China. Waton dai a taƙaice, inda suke da matsaloli, inda suke da rauni, sun samu sun gyara. Yanzu sun shirya tsaf duk wani abubuwan da zai faru da su, sojojin ruwa ne, sojojin sama ne, sojojin ƙasa ne, kowane irin abu ya zo musu, kowane irin shiri suka yi, sun yi shiri. To wannan faɗan da ƙasan Israel ta nemi a tsagaita wuta, dalili guda biyu ne. Na farko shine ƙasan Israel ta so ta rushe saboda ƙarfin makami mai linzami na dogon zango na ƙasan Iran ya yi illa sosai wa ƙasan Israel, wanda ya rusa musu barikin sojoji, Mossad Intelligence Agency, da kuma manya-manyan wurarensu da suke ji da su. A'a, inda suke ajiye matatan mai ne, a'a, inda wutansu yake, duka an rusa shi. Sannan kuma makamansu ya ƙare, shine na biyu. Sannan kuma sun je re-strategizing ne suka je yi, wato sun je su yi wani sabon shiri. So sabon shirin, idan kun iya tunawa, Benjamin Netanyahu ya yi kusan sati a Amerika, inda ya gana da sakataren gwamnatin Amerika, ya gana da shugaban majalisar dokoki na upper da lower chamber, sannan kuma ya gana da shugaban ƙasar Amerika. A ganawansu ya gana ne akan cewa su da Amerika ra'ayinsu ɗaya kuma suna tafiya da manufa ɗaya. Na farko, yadda za su murƙushe mutanen su dai suna shirye-shiryen yadda za su murƙushe Hamas Da ke birnin Gaza, inda za su murƙushe su. Sannan kuma wayannan refugees ɗin wanda ba su da gidaje, za su yi ƙoƙarin su ɗibe su su kai su wasu ƙasashen da za su taimake su. Sannan kuma abubuwan da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya, musamman a ƙasar Iran, ta yaya za su, sun ce in dai suna raye ba za su taɓa yadda su bar ƙasan Iran ta ci gaba da ƙera makamin nukiliya ba. In dai suna raye, sai sun kai wa Iran hari. A bisani maƙwabtansu na ƙasan Egypt ya ce idan ƙasan Israel ta ci gaba da kai wa ƙasan Palestine hari, to tabbas za su shiga wannan faɗan, za su shiga wannan faɗan. Su ma ƙasan Egypt sun je sun siyo makamai na sama da yawa daga ƙasan China, China ta ba su. To yanzu faɗan da yake so ya faru Gabas ta Tsakiya ne da Asia. Yanzu haka da nake gaya muku, faɗa ya kunno kai tsakanin ƙasan America da China. Ina gaya muku cewa ƙasan China sun ce sun shirya tsaf da duk wani harin da ƙasan America za ta kai musu, to wallahi sun shirya kai musu hari su ma. To a bisani dai shugaban ƙasar Rasha ya yi gargaɗi wa ƙasan Koriya ta Kudu da Japan da sauran ƙawayen ƙasar America da suke Asia cewa su guji a yi amfani da sansanin sararin samaniyansu da sansanin sararin samaniya na ƙasa da ƙasansu a kai hari wa China. Sun ce in sun yi haka, wallahi suna goyon bayan ƙasan Koriya ta Arewa da China su murƙushe duk wani ƙasan da suka yadda aka yi amfani da su, don ba za su laminta ba. Kun san cewa ƙasan Japan da Koriya ta Kudu da Singapore da Taiwan duk suna goyon bayan, watan suna tare da Amerika ne. Wayannan 'yan aiken ƙasan Amerika ne. To amma wannan faɗan da nake gaya muku ba zai yi kyau wa Amerika ba, saboda ƙasan China a yanzu da nake gaya muku ba wanda ya kai su ƙarfin soja, ƙarfin sojan sama, ƙarfin sojan ruwa, kowane in dai makamai ne, kowane ƙasa da ke ganin su, su ne wanda makaminsu yake da ƙarfi, kuma su ne wanda suke ƙera irin sabbi-sabbin jirage na zamani wanda babu wani ƙasa da take da shi. Kwanan nan sun ƙera wani jirgi wanda ya fi kowane jirgi gudu a sararin samaniya. So China ba wani barazanan da ƙasar Amerika za ta yi musu ta ɓangaren tattalin arziki, takunkumi da za ta sa musu, China ta ci gaba. Ba zai ji mata ciwo ba. Ta ɓangaren makamai China ta ci gaba. Babu ɓangaren da China bata tsere wa Amerika ba, babu wannan gefen. So Amerika kowa ya sani an gina Amerika ne saboda su ringa tada hankali wa duniya, saboda su ringa saida makamansu. Ta nan suke samun kuɗin shiga, saida makamai. Shi yasa ma har yanzu ba sa son faɗan Gabas ta Tsakiya ne ko ina ma ba sa so ya tsaya, saboda ta nan suke samu su ci abinci, ta nan suke samun kuɗin shiga. Sai an yi faɗa su saida makami. Shi yasa za ku ga duk abubuwan da yake faruwa a ƙasar Afirka ɗin nan, mutane su ne suke bada makamai, yawanci makamansu ne. Idan kuka ga cewa ƙasa sun rabu guda biyu ana ta faɗa, su kuma suna ta goyon bayan ɗaya, to suna saida musu makamai ne, suna samun kuɗin shiga. So America shaiɗaniyar ƙasa ne wanda duk wani ƙasa ya kamata ya Allah wadai. Kuma yanzu kuma insha Allahu BRICS, kuɗin BRICS, ok, ƙasashen BRICS irin Brazil, Rasha, China da sauran ƙasashen Larabawa har da ma Afirka. Insha Allahu dola ya zo ƙarshen karyewa, saboda insha Allahu sun yi meeting a Brazil sati ɗaya da ya wuce akan yadda za su yi amfani da kuɗin BRICS da kuma haɗin kan mutanen ƙasan BRICS. Wannan ya fusata ƙasar Amerika cewa sun ba da haraji da duk 10% haraji, duk wani ƙasan da ya je meeting da ya je halarci meeting na BRICS, an sa mishi haraji na 10%. To wannan ba zai sa duk wani ƙasa ya ja baya ba, saboda duk wanda da zarar an fara amfani da kuɗin BRICS, to dola zai zama bai da amfani a duniya, ba wanda zai yi amfani da shi. Allah sa mu dace. Ku yi subscribe na YouTube channel ɗina insha Allah. Allah ya taimake mu.